Tai baya ɗaukar nashi. Sai sa ko ga duk inda aka zo aka ɗauki ma'aikata sai sun fi. In a soja ne aka ɗiba, in za a kawo maka na jihar Taraba ko jihar Gombe, sai kai kuka. Ko a Kano aka zo ɗaukan soja sai ka kuma Alhaji ya muku tafsiri bara gobe bara a nan, ya tsaya takara da wani ɗan majalisa a Bauchi, shi ya yi speaker. Lokacin da ya zo ya ga gadagan ma Dalha zai kaɗe shi, sai ya kira mini, ya ce shi ya kamata Hausa su fahimci shi, in ya ce Hausa musulmi ba ya taimakon musulmi, baya kaza, baya kaza, shi ba ka. Ya ce a CBN yau, ko a police, ko a soja, ko a NNPC, ko a ina, kowane ɗan majalisa ana bashi mutum biyar biyar ne, babu wanda ake fifita wanda wani. Ya ce ɗabi'ar Bahaushe, in aka bashi biyar ɗinsa sai ya samu kabilar Inyamuri ko biyar sayarwa, sai samu wani ba ba sa ya babu da zan yi a saya da zai kira ka. Kamar shekara 3 da ya wuce, ya ce, Alhaji, ka taimake ni, ina sauri. Na ce hau, na biya gaba ne. Na ce zo mu tafi. Muna tafiya muna karatu, sai aka ɗauko hiran siyasa. Sai ya ce matsalan Hausawa, Alhaji, ba su da kishi, ba su da hankali. Na ce, fasto, me yasa ka faɗa haka? Ya ce yanzu kaga ina wayan nan, ɗan majalisar mu ne na state, ai na tarayya, an ba da abu, kowa an rarraba, Hausa suna ta kiran shi a waya. Kowane state fa yake, ba wai jihar Taraba, duk inda ake arewa haka suke. Cikin su kashi 100, 90 haka suke. Ce suna ta kiransa yanzu ya zo ya saya. In an ba shi ne na mutum biyar ya kawo CBN ko NNPC, zai iya sai da mutum biyar ɗin nan miliyan 50, miliyan 10 10, haka za su ɗauka su bashi. Sai ya soke kayansa. In ya tashi ran da zai zo, ya zaɓi wasu marasa tausayi daga cikin ku, ya raba musu miliyan 10, ya soke 40. Shikenan, in an zo a sake tura shi, sai ya hawa uku huɗu, a kira shi dambu, ba wanda ya ɗauka aiki. Ya dambace mutane a gefe da wasu can. Wannan ita ce matsalar arewa. Wannan shi ya kamata ku sani in an zo muku wa'azi. Ba wai mutum ya zo ya ta zagin magabata ko zagin abu kuna ta kabbara ba. Haka suka ɗauke mu kaman kiyashi, ai kaman kirare da muke. Kuma ba sa sa wannan magana. Sai ka yi wani rabin abin shi da gudu ya zo da watso 100,000 yau ai ta ihu, sai ka ce kaji. Babu wani wanda yake tunani graduate ga sun gama aiki nawa ka ɗauka. Lokacin da ya zo ya dawo gida, ran da ya zo sai a zaunar da shi, dattawa kansul sai a zaunar da shi. A matsayinka na sanatan mu, yaran mu nawa ka ɗiba aiki? Wa zai faɗa da maji? Babu. Duk ihun da suke zage shi, dama ai ko ruwan sama za a yi, wani ba zai taɓa shi ba. Ba zai faɗa. In ka je Wasai, ka je ka ga inda ake ɗiba, kuma ba na baya ɗiba, duba gadda yadda yake ɗiba. Yaushe ne ba ka je yadda yake ɗiban su da yake adalci irin na musulunci. Ka je Fanshin, wata rana mun yi walima bara ne fa, bara baran nan, don za su yi zaɓen su da za a yi wannan zaɓen, mun yi walima a Wasai ne ko a ina ne, za mu auro, sai na ce ma direba na, da aka ana wani taro taro mu biyu, na ce bari mu waɗannan wasu suka ce za su je Fanshin, suna gefen wasai, na ce ku zo ku shiga. Nawa nawa ne? Na ce ku shiga ku dai. Suka shiga a baya, ashe za mu yi karatu. Ka samu direba na zai gaya muku wannan magana. Muna haurowa daga dangi sai yana cewa karyan banza, karyan banza. Pastor ya zo yana ce mu a church wai kada na zaɓi Gaddi, karyan banza. Yara na, ‘ya'yana biyu da kanina ɗaya, duk ya ɗauke su aiki.
Kofar gidanmu an sa kwalta. Karyan banza, Gagdi zan zaɓa. Sai na taɓa direba na ce, kana ji? Yace ina ji ba. Wala mal kayan Qur'ani ne a hannuna kuma azumi nake. Yace karyan banza, Gagdi zan yi. An kira zuwa coci, ya ce kasu zaɓe shi. Yace Gagdi zai zaɓa. Yace ƴaƴansa biyu da ɗansa ɗaya ya ɗauka, kuma kwalta ya biyo ta ƙofarsu ba taɓa yi ba. Yanzu aka yi ɗan majalisa yana wakiltar Pankshin da Kanke da Kanam, wanda a ƙa'ida ita Kanam ɗin ta fi Kanke da Pankshin. In mutum ya samu ɗan sanda ko ya samu wani aikin gwamnati ko ya samu wani aiki, har ya je ya yi ritaya ba zai ɗauki nasa ba. Da za mu je ga yara a cikinmu ana ta karatu. Wannan shi ne ya kamata ku sani, shi ne kuma karatu, ba wani abu ba, ba ta ja muku baki ana fassara ba. In aka kamo gaba a karantar da ku shine kulla. Sheikh Abubakar Gumi ya ce jihadi shine ta zamani ko ta zamani yadda za ku fuskanci maƙiyanku da shi. Babu wani yaƙi yanzu na saran takwabi, yaƙi ne kawai na dukan hankali da kuma za a yi. Yanzu midiyan nan ita ce abin yaƙi a yau. Kun zo kun zauna a nan ku rufe kanku, mun yi mun yi ku ɗauki hayan wannan abun a sa a rediyo, duk an kasa. To ina za a je? Inda kuka yi a nan za ku tsaya. Amma aka sa a gidan rediyo, wani yana cikin adaidaita sahunsa ma zai ji. Mata suna gida za su ci. Wani in yi barna ya ce kaza, ku na ku za a ji gaskiya a ce kaza, babu ku daga iya ku sai ku sai wanda ya zo muku. To za a yi ina wayewa yake? Babu, ba wayewa. Ku ba Allah ta mu da wannan ba. Malam, ba ma gani yanzu ma baba yake ce mu wanda daga cikin manya-manyan media yake cewa, malam, ka haɗa mu da nan ba mu yadda in muka gani muke aikawa, dan Allah ya sa yan media mu in suka ɗauka nan sai su tuttura. Duniya ta riga ta ci, duniya ta ci gaba. Kullum na mai nan kuna jin America, Ingila, Faransa, China, Jamus za su rinƙa yin harshen Hausa haka kawai. Suna son ka ne? Baki ma ba sa son shi, ba kai ba, baki ma ba sa son shi. Amma saboda akwai gazul fikiri a yaƙi tunanin ku da shi ake. To amma babu, mu ba za a yi ba. Kowa ya ja kuɗinsa ya ki shiru. Na za mu ci gaba. Tuna waɗannan abubuwan aiki ne na Allah. Kowa da nake samun aljanna. Gashi dai a rubuce, malam ku mai faɗa. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Allah ce masu imani ku ci da abin da aka azurta ku da shi. Malam Abubakar Gumi ya ce isti'dadan li muqabalati alladhina yukhalifunakum, don ku yi shiri da fuskantar waɗanda suke saba muku. Wani ya zo ce ƙarya kuke, kun ce gaskiya kuke yi, shi ya faɗa ta tafi duniya, ko kuma kun faɗa iya nan ta tsaya. Wa yuqatilunakum, suna yaƙar ku, gazul fikiri, a jefa wata kalma duk a ruɗa ku, in naku bai jefa ba babu naka ya zaka shiru. Idh huwa sunnatullahi, domin ita ce sunnan Allah fil madi, tun abin da ya wuce, kuma wala tazalu, ba za ta gushe ba, mustamirratun, tana ci gaba, bainal mu'minina wal kuffar, tsakanin masu imani da kafirai za a yi tayi min ikhtilafi, dole a rinka saɓani, sai su nemi su tushe da wanda yake suna da wanda yake su nemi su rufe a musulunci. Wa qital, da kuma yaƙi, ma dumtum fil hayati dunya, kuma kana rayuwar duniya wannan ba zai gushe ba. To me yaƙi mu yanzu? Karatu. Duk abin da za a yi, in takunu ta'lamuna fa ta'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna balatu. Duk abin da muka sani na shiri shi ne me shiri yanzu? Karatu. Ya san da yake kawai za ka to amma kaga ya danne ko ba so ku yi karatu, ba so ku je ko ina sai shi. To wani ne ya mutu ba. To mutanen mu kenan. To saboda haka ku gane wannan. Wannan shine abin da ake yi. Allah ka tausaya mana. Wannan bidiyon ba ka ce suna da kyamara, kyamara da ta 500,000 ya kamata yaran na ce suna da ita mai kyau, wanda za a ɗau karatun a ajiye shi nan gaba. In ma daga cikin mutane wani ce yana so a wata gidan Al-Irshad ko wani gidan TV da ake so a sa, za a ɗauka su je su bayar. To a naɗe shi a ajiye ba.
Dududu abin da bai taka kara karya ba. Amma sun tashi wuf sun tafi umara. To me zaka je ka ce ma Allah can? Ga ƴan wanka ba su ci abinci ba, ga musulunci yana shan wahala. In ka je kana labbaika labbaika Allahumma labbaika, sai Allah ya ce la labbaika wala sa'adaika. Daga cikin malaman mu, Malam Abu Sumayya, bari kira maka shi don ka san an yi shugaban malamai na Niger. Ni ina zo ne yake ga Sheikh Sani Haya wata rana. Wani azumi ya je aikin umara, sai wani babban malami ya gaishe, sai kira shi. Yace kai ba dan izalar Jos ba ne? Yace eh. Lala yake masa, ya ce dan Allah ku daina zuwa umaran nan. Yace ku zauna ku karantar da mutane ya fi ku rinka zuwa umaran nan. Yace ku ne masu faɗin gaskiya yau a duniya. Gashi ka je yanzu yadda zai ga karatun nan, shi yake yin tafsiri a Keffi, shi ne shugaban malaman Nasarawa State, a Niger State. Yace kowai wannan wa'azin ƙarami ne, amma ina a samu nauyin ma wanda zai ɗauka ba. Allah ka tausaya mana. Min qabli, tun kafin an ya'tiya yawmun, wani wuni ya zo, la bai'un fida, babu fansa a cikinsa. Zaka mutu fa fi a cikinsa, wala kullatu, babu sadaka tanfa'u, babu wani abota da zai amfanar, wala shafa'a, babu ceto, bi gairi iznihi, ba tare da izinin Allah ba. Wa huwa yawmal qiyamati, shine ranar alkiyama. Wa fi qira'atin bi fatahi salasa. Wal kafiruna, su kafirai, billahi, wanda suka kafirce ma Allah, aw bima furida alaihim, da abin da aka farlanta musu, humuz zalimuna, su ne azzalumai. Bi wada'i, saboda sanya amrullahi, umarnin Allah, fi gairi mahallihi, ba gurbin sa ba, au ko kuma fi ikhtilafi, cikin sabanin da suke yi, waqti tare da kuma yaƙin, alladhi yaqa'u, wanda yake aukuwa da'iman koyaushe, baina atba'ar rusul, tsakanin masu bin manzanni, min ba'dihim, bayan su. Wa amal mu'minuna, amma su masu imani, minhum, daga cikin su, fala ya ta'adduna, falaisu bil zalimina, fa amarahumullahu bil infaqi isti'dadan li hifdhi dinihi wa anfusihim. Allah ya umarce su ci da dukiyansu don su yi tattali wajen kare addininsu, su kare kansu, min alfariqil akar, daga ɓangaren ɗaya. Dole in musulmi ba su cire dukiyarsu ba, na za su kare addininsu. Babu mai kuɗin mu duk ƙasar nan, ba mai kuɗin musulmi babu. Amma mu muka fi kowa wahala. Almajirai a cikin mu suke, mabarata a cikin mu suke, yan tumasanci haka. Kuma mu muke da duki, mu muke da komai. Kowa ya riƙe. Sai ya mutu a ce wannan sanatan ya mutu ya bar tiriliyan 7, wannan sanatan ya mutu ya bar tiriliyan 15, wannan sarkin ya mutu ya bar tiriliyan 50, wannan ya mutu ya bar tiriliyan 100. Ya fi ƙasan kuɗi so 100. In ana gaya maka magana baka sani ba kai, to za ka sani. Kar ka ɗauka ya ninka Najeriya kuɗi so 100. Kuma yana nan, in ka je garinsu ka sayi fura, ka ce fullo ta damo maka fura na 200, yara 10 sai su kewaye ka. Zai iya ci da jihar gaba ɗaya na shekara 50 da dukiyarsa. 50 zai iya ci da su gaba ɗaya. Su ci da safe da zai iya ci, suna da kuɗin a arewa. Jiharsa da yake zai ci da kuɗi, ci da ita, su je da komai duk jihar su shekara 50 zai iya ci da su. Matarsa ɗaya, ‘ya'yansa uku, tsohuwar guzuma, shi ma haka ya mutu ya bar ma yaran kuɗin da su wasu ma san iya kuɗin ba har yanzu. Zuwa suke ana gaya musu akwai kuɗinsa a kaza, akwai kuɗinsa a kaza, akwai kuɗinsa a kaza. Ina ga ai wani sanata ya mutu kwanaki, wata baturiya ta zo ta ce wannan ɗansa ne, na kawo muku ne don ku gan shi, ba wai kuɗi nake buƙata ba. Kuɗin da ya bari ko ƙasar Amerika sai ta yi takama da kuɗi. Eh, ta ɗauki ta tafi abinta, ta ce na kawo shi ne domin nan gaba zai dawo. Za ta kawo shi a baturansa kafiri. Bare da gaske. Ba ga sun suna yi ba. Babu tara kuɗin, sun tara, sun tara, sun tara, sun tara. Daloli ne kawai. Babu, ga musulmi na shan wahala, su taimaka babu. Na za mu ci gaba. Zan ce Allah sa mu cika da imani ko ya ce amin. Allah ka tausaya.
Muna da aiki fa. Wannan shi ne wa'azin da ya kamata ya sani. Ba ku yi wani dai dole za a lura da shi. Yanzu ne kai police ne, mutum nawa ka ɗiba? Kai immigration ne, mutum nawa ka ɗiba? Kai custom ne, mutum nawa ka ɗiba? Kai order ne, mutum nawa ka ɗiba? Kai SS ne, mutum nawa ka ɗiba? Kai sanata ne, mutum nawa ka ɗiba? Ɗan majalisar jiha, mutum nawa ka ɗiba? Ɗan majalisar tarayya, mutum nawa ka ɗiba? Kai soja ne, mutum nawa ka ɗiba? Sojan ƙasa, sojan ruwa, sojan sama, mutum nawa ka ɗiba? Ko kana ganin wannan kujerar da kai kujera ce ta mai aski? Ita kujerar mulki kujerar aski ne. Za ka zauna ne an gama ma ka sauko wani yahu. Ko kana so ko baka so sai ka bar kujerar. Kuma in baka yi bonin ka zo zai yi. To me kai? Babu. An je wata jiha, kaga Qur'ani ne a hannuna. Sun zo suna zagin juna, suna kamfen. Ce jama'a, za ku zaɓi wanda ya yi minista shekara 8 bai ɗauki ɗan jihar nan ko ɗaya ba. Oh! Sai ɗaya kamfen ɗin ya zo ya hau, ce mai gida ma haka yake yi shiru ce. Wallahi abin da aka yi kenan, ko Qur'ani nake da shi. Shi ma ɗayan tsohon minista ne, bai ɗauki kowa ba, dukkan su ba da ya ɗauki kowa. Ko ya zo zai zage shi ne zama ya ce mai gida ma haka yake, shi ma bai ɗiba ba, shiru. Duk haka suke, kowanne ya yi minista bai ɗauki kowa ba, amma kuma ya zo yana neman gwamna. Haka za a yi ta yi daga su sai 'ya'yansu. Namun kura kenan. Ci gaba ran.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wa ba'da an zakara, bayan Allah madaukakin sarki ya ambaci annal ayata, cewa aya wal ahkamu da hukunce hukunce, ja'at, tana zuwa ne min Allah, daga wajen Allah. Babu wani mai cewa a yi ko a bari a musulunci sai Allah. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi ma gaya masa akai. Baya furci daga son zuciyarsa, duk abin da ya faɗa gaya masa akai, wahayi akai. Bi wasidatir rusul, ta hanyar manzanni, ilan nasa, zuwa ga mutane, alladhina, waɗanda, la yazaluna, ba za su gushe ba, mukhtalifina, suna saɓani su mutanen, bin nisbati li imanihim, saboda yanayin imaninsu, wa kufrihim, da kafircinsu. Wasu a cikin mutane musulmai ne masu imani, Allah ka samu a ciki. Wasu a cikin mutane kafirai ne, yadda kai wa'azi ba zai gane ba, dole haka za ka bashi, dan da dan wuta ne aka yi shi. Allah ka tsare mu. Bayyana, sai ya bayyana, fi ma ya fi cikin abin da zai zo, sifatin, sifofin zatin lahi, zatin Allah, alladhi, wanda anzala, ya saukar, haka ne ko, tilkal ayatu, wannan ayoyi. Faqala, ya ce Allahu ayatul kursi. Ita ayatul kursi malamai sun yi maganganu da yawa akan ta. Malamai sun ce Imamul Qurtubi ya faɗa, ya ce ita wannan, ya ce hadhihi al-aya, wannan ayatul kursi, kama ta kaddama bayanuhu, kamar yadda bayanin sa ya gabata, fil Fatiha, cikin suratul Fatiha. Wa nazalat laylan, ta sauka ne da daddare aka saukar da ita. Wada annabi sallallahu alaihi wasallam Zaidan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira daga cikin sakatarorinsa akwai Zaidu, ya ce masa zo, fakataba, ya rubuta ta gaba ɗaya. Wa ruwiya, an rawaito, an Muhammad, daga Muhammad Ibnu Hannafi, annahu qala, shi ya ce, lamma nazalat ayatul kursi, yayin da ayatul kursi ta sauka, kharra kulla sanamin fi duniya, duk wani gunkin da ke duniya sai da ya faɗi. Za ka saukar da ita, duk wani gunki ko kullu sanamin, duk wani gunki sai da ya faɗi. Wa kazalika kharra kullu malikin fi duniya, duk wani sarki sai da ya risna, Wasa kadat attaijan, hulansa sai da ya faɗi ƙasa a wannan zamani. Duk sarkin duniya sai da ya faɗi ƙasa, hularsa ta faɗi. An ru'usihim, daga kansu. Wa harabati shayatin, shaytanu suka dinka gudu. Yadribu ba'dhum ala ba'din, sashi sai yana dukan sashi. Ila an atau Iblis, suka je suka samu shugaban su Iblis, shaytan. Fa akbaruhu, suka bashi labari, bi zalika, ga haka. Fa amarahum, sai ya umurce su an yabhasu, su yi bincike, an zalika, me ya faru a duniya. Shedanu kawai suna ta bugu, wannan nuna dukan kansa, kawai su rikici. Faja'u, sai suka zo, suka je ilal Madinati, zuwa ga Madina. Fa balagahum, sai labari ya zo musu, anna ayatul kursi, cewa ayatul kursi kada nazalat, ta sauka ne. Yasa shedanu suka rikici. Bayan haka, wa man qara'a, wanda ya karanta ta, wa man qara'a, wanda ya karanta ta, idza akaza marja'ahu, lokacin da zai kwanta, amana Allahu ala nafsihi, Allah zai amintar da shi wa kansa, ba abin da zai, ko ƙwaro ba zai cije ka ba lokacin da zaka kwanta, ba abin da zai same ka inda zaka kwanta da ikon Allah. Zaka samu amintuwa, Allah zai amintar da kai. Na ɗaya, wa jarahu, da makocinsa, wa jara jarahu, da makocin makocinsa, wal abayati haulahu, da sauran gidajen da suke kewaye ma Allah zai tsare su. Saboda haka ita ce. Sannan a cikinta ne wa yuqalu, ana cewa anna Isa, annabi Isa Ibnu Maryam alaihi salam, kana idza arada an yuhyil mauta, in yana so ya raye matacce, kun san a cikin nassi cikin suratul Ma'ida ne ko yana raye matattu bi iznillah ko? To in ya zo zai raya, daga cikin abin da ke cikin ayatul kursiyu yake karantawa. Idza arada an yuhyil mauta yad'u, yana addu'a, bi hadhal du'a, da wannan addu'a, ya ce: ya hayyu ya qayyum, ya rayayye ya tsayayye. Sai ce ka raya musu, sai su tashi. In suka tashi suka bar mutanen, sai su faɗi su koma laka. Wa yuqalu, ana cewa inna Asafa bin Barka, Asif bin Barkaya, lamma arada, yayin da ya so, an ya'ti bi arshi Bilqisu, ya zo da kujeran Bilkisu, ila Sulaiman, zuwa ga annabi Sulaiman, da abi qaulihi, yayi addu'a ne da faɗin sa: ya hayyu ya qayyum itini biha, ya ilahi ya ilahuna ya ilaha kulli shay, ya badi as-samawati wal ardi, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum itini biha. Dan shi ya ce ma annabi Sulaiman: ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Ce zan zo maka da kujeran kafin ka kifta ido ka rufe ka buɗe, zan kawo maka. Annabi Sulaiman ya ce ƙwarai da gaske, kafin ya rufe ya buɗe kawai ya kawo kujeran. To da wannan addu'a yi, in kana da buƙata ka dinga karanta ta. Na'am. Ya hayyu ya qayyum kenan, Allah ka tausaya mana. Sannan da ita ne kuma wa yuqalu, ana cewa huwa du'a'u ahlul bahr. Ita ce idan mutane suka shiga ko jirgi, kwale-kwale ko jirgin ruwa ko ina, idza kaful garka, in suna tsoron durmuyewa, yad'una bihi, suna yin addu'a da wannan aya. Suna karanta ayatul kursi har zuwa ya hayyu ya qayyum, alhayyu qayyum, suna karanta ta, Allah yana amintar da kai, jirgin ba zai nutse da kai ba da ikon Allah. Da dai sauran bayanai wanda za su taho a ciki da ikon Allah. Allah ya ce Allahu Allah, haka ne ko? Aha. La shine ilmun li zati, shine alamun kai. Allahu alamun li zatihi ta'ala. Asalin sunan Allah shine Allahu. Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, har zuwa Ar-Rashidu, As-Sabur. Sunan Allah 99, ɗari ba ɗaya. To Allahu shine asalin sunan Allah. Sauran su Ar-Rahman har zuwa Ar-Rashidu, As-Sabur sifofinsa. Wata mata ta haifi da a zamanin Annabi Musa, ita sa masa Allahu. A wani ruwaya Ar-Rahman, sai Allah ya turo wuta ya ɗauke ɗan ya cinye shi. Suka je suka ce Annabi Musa ga abin da ya bare ce ta sa masa sunan da ya fi ƙarfin sa. Wane shi? Saboda haka shine alamun li zatihi Allah, shine asalin sunan Allah. La ilaha, babu abin bauta, ai la ma'budu bi haqqi, babu bauta da gaskiya, illa huwa, sai dai shi. Alhayyu, rayayye, adda'im, na tintintin, albaqa'u, wanzuwa yana gare shi.
Alqayyum, tsayayye, almubaligh, wanda ya kai makura, fil qiyam, wajen tsayuwa, bi tadbiri khalqihi, da juya halittunsa. Komai kaga ya faru da sanin Allah, shi ya tsara. Kada wani abu ya faru ka rikice, wani yayi kaza, a'a, dama sai da Allah ya kaddara sannan ya ce wani yi. Iya shekarun da kafirai za su yi mulki a jihar Taraba an riga an ɗiba musu, insha Allah in lokacin ya zo Allah zai dawo da shi. Allah ka dawo da shi a musulmi. La ta'khudhuhu sinatun, gengedi bai kama Allah. Sina nu'asin shine gengedi, wala nawmun ko bacci, baya gengedi balla ya bacci. Lahu, yana ga Allah, ma fi samawati, abin da ke cikin samai bakwai, ma fil ardi, ke cikin ƙasai bakwai. Mulkan, duk mallakan Allah ne, wa khalqan, halittun Allah ne, wa abidan, bayin Allah ne. Duka an tsara wa mallakan Allah ne, bayin Allah ne, shi ya tsara kayansa lokacin da abu kuma zai yi. Zalunci bai tabbata, baya tabbata. Daga mutum ɗaya zuwa biyu zuwa ƙarshe, dukka iya zaluncin da kake zai ta yi, ran da ya tashi dirka ke ka zai gaba ɗaya. Saboda haka lokacin da kake cutar mutum ko shi kaɗai ko al'umma ko wani abu, balantana kuna cutar addini, lokaci Allah ya riga ya tsara, amma da sanadin munafukai kuma da suke yi. Allah ka tausaya mana. Saboda haka gyangyaɗi baya kama Allah. Wani ruwaya a duk da an ce da ifi ya ci, an ce Annabi Musa ya ce, Allah, kana bacci kuwa? Ya ce ba na yi. Musa ya ce je ka nemo kwai. Ya je nemo kwan kaza. Ya ce ita kallon kwan, yana kallon kwan sai gyangyaɗi ya kama shi, sai kwan ya rubuce hannunsa ya faɗi. Ba haka ke da wayanka ba? Kana yin ba ya faɗi a ƙasa. Da kwan ya faɗi sai ya fashe. Ya ce Musa, in zan yi gyangyaɗi haka duniya za ta yi, haka duniya za ta yi. Kulla yawmin huwa fi sha'an, ko shi ana cikin aiki, azurta wannan, talautar da wannan, a kashe wannan, a raya wannan, ba mu wannan farin ciki, ba mu wannan bakin ciki, a samu wannan kaza, kullum haka ake ciki. Allah ka tausaya mana. Saboda haka haka yake, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi baya kama shi ballantana yayi bacci. Lahu ma fi samawati wal ardi mulkan wa khalqan wa abidan. Man zallazi, waye wannan? Ai la ahadu, babu wani mutum guda, yashfa'u indahu, zai ceto a wurin Allah, illa bi iznihi lahu fiha, sai Allah ya masa izini a ciki. Kun gane ko? Ba man da isa yi ceto, na Allah ne. Annabawa za su yi ceto, manzanni za su yi ceto, sahabbai za su yi, tabi'ai, tabi tabi za su yi. Alaramma da ya haddace Alkur'ani dan Allah zai ceci babansa. Mata za ta ceci mijinta, miji zai ceci matarsa, dukansu in ba mai shirka a cikinsu duka da ikon Allah. Amma duk wannan da izinin Allah ne, ba zuwa za ka yi ka ce a bani ba, a'a, ba kamar duniya ba ce. Ya'lamu, Allah yana sanin, ma baina aidihim, abin da ke gaba gare su, alkalqu, su halittu, wa ma kalfahum, da abin da ke bayan su, ay min amri duniya, na al'amarin duniya, wal akhirah, da lahira. Wala yuhiduna, ba sa kewayewa, bi shay'in, da wani abu, min ilmihi, daga ilimin Allah. Ay la ya'lamuna shay'an, ba san komai ba, min ma'lumatihi, daga ilimin mukansa, illa bima sha, sai abin da Allah ya so, an ya'lamuhum, ya sanar da su, bihi, da shi, min ada gare ta, bi akhbar rusul, ta hanyar manzanni. Babu duk wani ilimi da kake gani kana da shi, Allah ne baka. Saboda haka shi musulmi yana da kyautar 10%. Duk inda kafiri ya kai da ilimi, musulmi ya fi shi, sai dai baka dage ba. Duk inda kafiri ya kai da basira, musulmi ya fi shi. Ko a ina ake a duniyar nan, wannan haka yake. Saboda haka duk abin da yake kana shi, Allah kuma baya taimaka ma kafiri akan musulmi, sai dai in shi musulmin ya munafici kansa da kansa, sai ta zama cikin bauta har lokacin da Allah zai tausaya masa ya gane da shi. Allah ka gane da mu. Wasiya kursiyuhu samawati wal ard, kujeransa ya yalwaci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Ƙila a haɗa ilmuhu, iliminsa ya kewaye, bihi ma da su. Wakila mulkuhu, mulkinsa. Wakila aka ce alkursiyu, shi kursiyinsa, nafsahu, da kansa, mustamilun, ya tattaro, alaihi ma a kansu, li azmatihi, saboda girmanta, li hadisi, saboda hadisin, mafi samawati sab'a wal fil kursiyyi illa kadarahim sab'atun ulqiyat fitrus. Saman na ɗaya har zuwa ta bakwai ba su zama komai ba sai kamar kwandala ne ka wurga a cikin daji, haka yake. Ga abin da hadisin yake cewa, Yace baina kulli sama'aini, tsakanin dukkan sama guda biyu, masiratu kamsa mi'ati amin, daga wannan sama ta ɗaya zuwa ta biyu tafiyan shekara 500 ne. Kamsa mi'ati amin. Wa baina sama'i sabi'a, tsakanin sama ta bakwai, wa bainal kursi, da kuma daga ta ɗaya zuwa ta biyu tafiyan shekara 500, da ɗaya ta biyu zuwa shekara tafiya 500, daga sama ta bakwai zuwa kursiyu tafiyan shekara 500. Wa bainal kursi wa bainal arshi, tsakanin kursiyu kuma da al'arshin Allah, masiratu 500 amin, tafiyan shekara 500 ne shi ma. Wal arshi fawqal ma, al'arshin Allah yana saman ruwa. Wallahu fawqal arshi, Allah yana saman al'arshi. Ya'lamu ma antum fihi wa alayhi, ya san abin da kuke kai kuma kike ciki da ya sani. Yana kallo kallo da ya dace da shi, gani irin wanda ya dace da shi. Babu abin da yake faruwa ko da ganyen bishiya ta faɗo illa bi ilmihi, sai da saninsa subhanahu wa ta'ala. Na fata an gane. Wa huwa al-ali, shine haka ne. Wala ya'uduhu, bai ma Allah nauyi, yasquluhu nauyi, hifzuhu ma tsare su, ai as-samawati wal ard, samai bakwai da ƙasai bakwai, bai ma Allah nauyi, haka ne. Wa huwa al-aliyu, shine maɗaukaki, fauqa kalqahu, saman halittarsa, bil qahri, da cewa dole ayi duk abin da kaga ya faru da ikon sa. Sai yasa ya kira kansa da al-qahharu. Babu mai wannan sifa sai Allah. Yanzu ka samu shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, akwai a mulkinsa wanda sai abin da yake so a yi za a yi. A zamanin Buhari an yi, a zamanin Babangida an yi, a zamanin Abdulsalami an yi, a zamanin wani kowa an yi. In ka samu gwamna haka, in ka samu ciyaman haka, shugaban malamai haka, na ƙasa, na jiha, na ina, mai anguwa, sarki, ko a kasuwa kuka zo kwamitin ku na 'yan tumatur shugaban ku, ko na 'yan gwanjo, ko na 'yan siminti, ko na 'yan adaidaita sahu, ko na union, duk inda shugaba yake shugabanci akwai wani a gefe da sai abin da yake so za a yi. Amma Allah bai da wannan. Sai sa manzo Allah yake cewa duk wanda ya zo ya mun zakin baki na ɗauki hakkin wani na bashi, ya ce ya ci jahannama, dan ni ban san gaibi ba. Akwai masu zakin baki, sai an gama mitin sai ya da ce ai na so to nan munafiki ne, karke da shi. Tunda an gama mitin bai ce wani abu ba, in an tashi to ku dogara da Allah, fa idza azamta. To kuma bayan an yi mitin an gama, shugaba ya dawo gida kuma sai ya biyo shi, sai ga kawai kun dawo an rusa abu. To yana abu zai ci gaba? Shugaba ana mitin kuma an goma wani ya zo ya rusa, akwai dan lele ya ce ga abin da zai ga ai ya tashi, to ina za ci gaba kuma? Ya zama laka kenan in ka taka shi kasa. Kawai da haka lokacin da aka yi mitin aka tashi, sakatare ya rubuta aka yi addu'a, to in ya biyo ka gida munafiki ne shi. Wannan shine tsarin shugabanci aka yi. Ma bayan an gama mitin an yi komai kuma sai biyo ka gida, ba shi suke rusa ƙasar ba. Sai an gama kun yi mitin da komai da shugaban kasa ko gwamna ko wani ciyaman ko wani abu, wasu har addini suna so sa, sai ya dawo gida sai ga kawai abin da aka tashi a mitin ba shi ake tsarawa ba. Saboda me? Saboda shi dan gata ne. Sai sa Allah ya kira kansa alqahar, babu wanda ya isa, shine mai yin abin da yake so, baya neman shawaran kowa. Yace girman kai, ya ce rigana ne, inji Allah, duk bawa na da yasa, ya ce zan kacaccana shi. Yace dan bai isa. Saboda haka girman kai rawanin tsiya, shi ke yin kayansa baya neman wani. Ma kawai da girman kai zaka yanzu nan ka faɗi a nan ba ya dinga ku kama shi, sarki ya faɗi ko gwamna ko ba ka wani ko chief of army staff, Allah ji kansa dauna. Sun zo suna tafiya, za su yi tafiya, kawai sai likitan sai kama amai. Ya ce jama'a ku kawo agaji. A tatake likita na amai. Ya ce to gashi duniyar ga da ya gani an gama. To likitan da zai duba shi ya kama amai, shi ma ta kansa yake. Ya shiga jirgin sama, an zo an kawo masa dare, aka ce ranka daɗe sa alai ce aina, ya ce kai Allah ta yi. Ya ce ina dubara ga wanda aka kwashe mai kafa. Allah ji kan manya, Allah ya fi musu. Na'am, na'am, ina fata an gane. To saboda haka ya ce shine yana sama, alqaharu al'azim, mai girma, alkabir, mai girma. Fa'idatun hadhihi al-aya, mala ya ce wannan aya kadishta bala ta tattaro ala ummahatul masail, a bisa manya manyan matsaloli al-ilahiyya na Allah, Waliza qala alayhi salatu wassalam, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna a'zama ayat, mafi girman aya, ayatu fil qur'ani, cikin alqur'ani, ayatul kursi, ita ce ayatul kursi. Man qara'aha, wanda ya karanta ta, ba'asallahu, Allah zai aiko malakan, mala'ika, yaktubu, zai rubuta, min hasanatihi, ayyukansa kyawawa, wa yanmu, zai shafe, min sayyi'atihi, munanan ayyukansa, ilal gadi, zuwa gobe, min tilka sa'ati, a wannan lokaci. Wa qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah mai tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ce, man qara ayatul kursi, wanda ya karanta ayatul kursi, fi duburi kulli salatin, a ƙarshen kowace sallah, maktubatin, na farilla, ko asuba ko azhar ko la'asar ko magriba ko isha, lam yamna'uhu, babu abin da zai hana shi, min dukul jannati, shiga aljanna, illa an ya mutu, sai dai ya mutu, sai dai bai mutu ba. Man qara'aha, wanda ya karanta ta, idza akaza madaja'ahu, lokacin da zai kwanta, amanahu Allah, Allah zai amintar da shi, ala nafsihi, wa kansa, wa jarihi, da makocinsa, wa jari jarihi, da makocin makocinsa, wal abayati, da kuma wa'ansu gidajen, haulahu, gefensa. Suma zakara hukumu, sannan ya ambaci hukuncin. Kace mu tsaya nan? To bismillah, bismillah. Su suka ce a tsaya za a karanta. Amin. Amin. Bismillah. Na'am, zan ce.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wannan mai tambaya ya ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Sai ya ce mai hukuncin mutumin, wato mutum namiji baligi mai sallah a cikin gida kuma yana kusa da masallaci?
Shine sai na Umar yake cewa la salata li jari masjid illa fil masjid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda muhimmancin a nuna maka haɗin kai, ya ce na so idan aka tada sallah in sa wani daga cikin sahabbai na yayi jagorancin sallah. Yace in bi gidaje, duk wanda na same namijin da bai je ba in kona gidansa. Saboda haka lokacin da kaji ana hayya ala sala, hadisi ne daga sahihi Muslim, ka ki zuwa, to kana da matsala mai ƙarfi. Na fata an gane. Eh, akwai naksu, domin shi namiji ya je masallaci ya yi sallah, ita mace kuma ta yi a gida, shine musulunci ya tsara. Eh, babu sallah ga makocin masallaci matuƙar da yana jin kiran sallah. Makaho ya ce, ya Rasulallah, ba ni da ɗan jagora da zai mun jagora ya kai ni masallaci, ga kuma halin da nake ciki. Ya ce shi baya gani. Manzala ce to shikenan, zauna. Bayan ya juya, manzala ya ce zo, in an kira sallah kana ji? Ya ce wajibi ne sai ka ji. Da sauran hadisai da yawa. Ci gaba.
Na'am. Sai ta ce, mai tambaya na gaba ta ce, assalamu alaikum malam.
Alaikum salam.
Allah wa malam taimako da albarka.
Amin.
Ta ce mijina ne ya tura ni gida wajen wata 9 yanzu ba tare da sanin cin mu ba da sha, kuma bai sama mana inda za mu zauna ba. Ya yi shiru, na nemi ya sake ni, ya ki ya sake ni. Sai ya ce mini ya san akwai wanda suke so da je nemo mai kuɗi daga cikinsu su bani, su taimaka min da wani abu sai in sake shi.
Eh to, ai ba za a yi mamaki ba, mace ce ai. Na farko hakan yakan faru. Yanzu in ka ɗauko wayoyin 'yan mata, matan aure, za ga suna chatting da mazaje da yawa. In ka ga ta rubuta Anti Zainab, Anti Ladi, Anti Barki, duk sunan samari ne. Duk sunan barin ya maka. Yanzu in za su yi aure sai mu ce shi mijin ƙwace wayan ka sake mata sim. To yanzu yadda suke yi saboda alamar tashin alkiyama, sai ta kwafi lambobin. In ya sayi wani sim din sai ta sa. Shi ne za ka ta rubuta Anti Zainab, Anti kaza. Wannan kes ɗin ba zai ingu ba. Bara ko bariya zan ce, wani soja da ke wata yarinya har idan ta yi ja.
Da muka zo, ta shiga wanka yana zaune, aka yi ta kira sai ya ɗauka, sai ya ji muryar namiji. To ya je kai ofis ɗinsu aka yi tracking ɗin abin, sai aka samu har ya je kamo shi. Sai gashi abubuwan da suke yi baki. Wannan haka suke yi. Wani ɗan sanda haka ya faru da shi. Ya aure ta, ya zo ya samu ɗan baffanta suke ta soyayya. To duk haka suke yawanci. Saboda haka tambayan kafin a bata ansa na farko zai yiwu din ya ga tana wannan ai. Kuma a ciki akwai masu kuɗi. Ka san shedan shege ne. Yanzu zina dai in ka ce zina za ka yi, ba matar da ba za ka samu ba. Ko ba haka ba ne? Ba matar da ba za ka samu ka zina da ita ba, wallahi babu. Da fara da baka da doguwa da gajeriya da siririya, babu wadda ba za ka samu ba, yayi ma ta bi ka. To amma saboda sharrin shedan sai ga ana kama kurtu. Wai matar wani zai nema. Ga wata rabi shi, kaga ai sharrin shedan ne. Duk matar da kake so za ka nema. Wani yaro alaramma ya zo aikin ƙofa a wata makarantar musulunci. Sai wata yarinya ta zo, da ta zo sai ta faɗi a kansa da gangan. To hafizin Qur'ani kuma dan agaji, sai ya kira ta. Ya ce malama, ta ce na'am. Ya ce kin daɗe kina mun abu ko a aji ko abu haka. Ya ce kin ga na yi secondary, na yi NCE, na yi digiri, yanzu service nake yi. Ya ce wallahi a wajen service nan haka muke kwantawa da mata, babu wanda ba su fi ki sufa ba. Ya ce amma billahi lazi ban taɓa zina ba. Ya ce inda zinin zai yi, ya ce da a can zai yi, ba zai zo nan da hijabinki da komai ya ɓata ki. Ya ce wallahi ba zai ba. Sai ta sunkuyar da kai. In zai shigo aji ya tafi. Haka suka yi ta iya zai gaya mun, nace Allah maka albarka. Ka gani? Duk yadda za a yi ce malam ta yi, ya yi ɓanna da ita ta yi. Ga hijabinta, ga komai, ga komai, amma tana nema ya ɓata ta. Ya ce to in zai yi ba ga in iska ba can da yawa. Dan ana ce in za ka sha giya ce sha ta da yawa. Dan ka san ba ta da daɗi. Ai haramun kai. Saboda haka ga matan, ai wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, sau nawa ake kamawa? Ba zan ta wurin nan case aka kawo, ta zo ta ce a koro ɗanta ya mata kaza a zage shi, muka kira shi. Ɗanta ya kama ta, abokinsa ya ganta da wani a mota, yana saya musu tsire. Ya ce wane ni, ya ce shi fa ba zai bai ce ba, lokaci lokaci yana ganin wani yana zuwa, ko ba babansu ba ne da babarsa su zo a mota, ya ganta ta gan shi, ba ɗaya ba ba biyu ba. Shi ya santa, ita bata sani ba tunda suna zuwa gidan. Ya ce wallahi ya kawo shi, sai gashi ya zo ya riƙe shi, kuma soja ne. Ya ce wallahi ce mishi ta ita bazawara ce. To kaga wannan na fara farko amsar ne tukunna. Yauwa, kafin a zo inda za a ci. Zai yiwu haka wani abu ya faru akan wannan, shi kuma yayi wannan, shi kuma jahilcin da yayi, kiran waliyanta zai yi, ba tura ta gida zai ba. Cewa je ki gidanku ya sake ta ɗaya. A mazhabar Abu Hanifa saki ne, a mazhabar Ahmad bin Hanbali saki ne, a mazhabar Shafi'i saki ne, a mazhabar Imamu Malik saki ne, sai dai in ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, shi ba niyyar sakin ta yi ba. In bai yi wannan ba ya sake ta saki ɗaya. Kuma tura ta gida da yayi ta yi wata 9, duk abincin da ta ci in ma za a daidaita sai ya biya. In ba haka ba wata hudun da ta yi da kwana 5 in ta neme suke ta yi, ai ta saku. Saboda haka za ta kai shi gun alkali. Yawa, shi jahilcin da ya yi sai ya ɗauke ta ya kira waliyanta ya ce ga abin da yake faruwa shi da matarsa, kuma ya kama, ba wai zargi ba. Shikenan, me kake so? Sai ta masa kuli cikin wanda take harkar da su sai su biya shi, haka ake yi. Yawa, an yi wannan ya zo na ce za ka biya? Ya ce zai biya. Wallahi mijin ya zo ya ce malam duk abin da ka faɗa, ya ce zan yi yadda. Na ce to ya biya ka kuɗin ka, ka sake ta. Na ce domin ka barta ma za ta baka ɗan wani. Domin ita ɗabi'ar mace in kaga ta aure ka bata samu wanda ya fi ka ba. Ko an yi auren in ta samu wanda ya fi ka za ta fita. Dole daga tana cewa kai ne rabin rai na, ƙarya kai. Ba ne rabin rai, wallahi bata samu wanda ya fi ka ba. Wannan ɗabi'a ce a rubuce yake. Yawa. To saboda haka idan ta samu wanda ya fi ka za ta kauce. To saboda haka waɗannan abubuwan ba zai irgu ba. Gidajenmu inda kuka san kotu haka muke.
Su kansu police station da alƙalai suna mana addu'o'i. Saboda haka yanzu duk wani alƙali da ke jihar Plateau, inda a cikin Jos ne, tare muke da shi. Inda ya ga note ɗina ko wani abu, an gama. Ko gado na raba aka kai police, aka kai kotu, in ya ga sunana sai ce an gama, gado yayi. Ko da ba ta sauƙi. Saboda dukkan mu alƙali na rubuta takarda na ce kaza, ce abin da muka ɗora akai alƙali zai ɗora. Sun riga sun san da ikon Allah daidai ake yi. To saboda haka wannan ita ce matsalolin da yake faruwa da mata a yau. Wallahi wannan case ɗin ba zan rantse muku da Allah ba, ba wai sai wannan, wallahi. Damuwar wannan yanzu da ƴan matan yanzu ya ɓaci. Wata na da ɗa ɗaya biyu. Wallahi ina gaya muku malam, ba wai kar ka yi wannan ba. Shi ake fama da shi yau. Tana da miji, wallahi tana daduro wata. Wata tana da miji suna soyayya. Ta ga wayan nan, ita ce akwai wani wanda tana yi, tana yi, in mijin ya zo ya ce ga gardin naka ya zo, sai ya dariya. Ya ce bari in shiga bayan gida in ƙarasa ma. Ya ta shiga bayan gida ta bar shi. Ta yi ta chatting, to ina kake so in baka na kwana? Sai ya ce ga kirjinki, sai ta ɗauka ta tura masa. Ya ce yayi. Allah ya kasa. Duk inda yake so a jikinta sai ta tura mishi. Ko al'aurar ta wallahi ta tura mishi. Wannan musifar waya sai sa Saudi suka tashi ta'arifin waya, suka ce alheri ne ga mutumin kirki, sharri ne ga mutumin banza. Shine ta'arifin waya. To wannan ita ce matsalar da yau ake ciki game da mata. Saboda haka in ta kawo ma magana, ba sai ka yi abin da kai ta zagin miji kaza ba, sai ka bincika wannan abin da iya iyaka jahilcin da yayi ba haka zai ba zai tura ta gida ya ce kaza ba. Sai ya zo ya zauna da auliya waliyanta, ya ce shi ga abu da take masa. In yi magana tana da wannan, ta ce banza ɗan iska, in ba larura ba me zai sa zauna da kai? To ita zagen ta ce mun kaza, saboda haka ta masa kul'i. Yawwa, shi da aka yi zai ce ba da kuɗin, ai akwai su masu yi ɗin, sai ya je turo ya bata kuɗin ta account, sai ta zo ta bashi. To in ba haka aka yi ba kuma, matsalar da yake faruwan kuma shine babba, mafi yawancin su wasu kafin sai auren suna sanin maza. Shehu Usman ibn Fodiyo ya ce in mace ta fara sanin ɗa namiji a duniya, shi ta fara sani a nan Jalingo, sai ta yi aure a Lagos. To idan mijinta ya zo zai kwanta da ita, ba ta jin daɗi sai ta tuno na farko, sai ta ga kamar shi ne a tare da ita. Kuma duk inda yake a duniya sai ta yi ƙoƙari sun sake saduwa. Kuma shi ne a ranta, kuma shi ta fi so wallahi. Dan shi ta fara sani. Inda aka haifi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa albarka, ya mana da malam lafiya. Guru, na yi walima bara. In ka ji kasa ɗina daga bara zuwa za ka ji ina faɗa. Ba na gama walima na ɗauko tarbiyya. Babban limamin masallacin na Jama'atu, dattijo ne, ya kai shekara kusan 100. Har yanzu shi ne. Allah shi ya san gobe. Ko kwanaki mun je mun yi waliman sauƙi abin nan muka gaishe shi. Sai suka bai suka ce rufe da addu'a. Da ya zo sai ya ce wane, ya nuna kamar dattawan nan. Ya ce wa'azin da malamin nan ya yi sai haka zai kuka. Ya ce nan shekara 60 da ya wuce, kun san wannan wa'azin da malamin nan ya yi ya faru a nan? Wane ka sani? Ce haka aka yi malam. Ya ce an yi haka. Mutum ne yana noma, lokacin birrai sun yawa a gari, biri. Sai wani ya kawo yarsa ya ba ta sanda haka, tana haka zai je ɗauko abinci a gida. Biri, ka san biri ɗabi'arsa ɗaya da mutum. Gwaggo sai zo ya mata fyaɗe. Yadda ga namiji yake fyaɗe haka gwaggo suke. Zai ɗaure mace mata fyaɗe. Sai su taru, in suka taru suka ɗaure ta, su gudu su koma gefe su bar ɗaya. In ya gama sai ɗaya ma sake zuwa, haka suke. Ya taho sai samu kawai birrai, malam, biri ya mata fyaɗe tana kuka. Na gaya maka wannan a duniya gashi, na ke za na kira sunan gari dan ka san an yi. Shi yake faɗa da bakinsa, a duniya ana ɗauka haka a lokacin. A group. Shikenan ya ce idan hadiri ya zo, ya ce maƙotanmu ne duk kun sani, aka ce, sai da ce umma, umma, za a yi ruwan sama, ga biri a waje. Tana kuka, tana tausayin biri, ruwa zai jika shi, dan shi ta fara sani ɗa namiji a duniya. To wannan shine amsar da nake son ka maka nan. Sai za ku ga ya auren yanzu ya ta ci kwal ta ce dan ubanka, da ba kai ta fara sani ɗa namiji ba. Da kai ta fara sani kace kai, ya ga jikinta da haka. To kace kai, ya ce kai.
Biri, saboda shi ta fara sani a duniya, in za a yi ruwan sama sai ta ce, "Umma, umma, za a yi ruwa," zai daki biri, tana tausayin biri dan shi ta fara sani. In ka samu iyayenmu nan ga sunan auren da, ai ba ta son shi wani, sai a yi kusan wata ta ƙi yadda da shi. Ran da ya fake ta ya kwanta da ita sau ɗaya an gama, sai ga ta dawo kamar ruwa. In ya ce kai, ya jikin ta kama, ka yi haƙuri, tana kuka. To shi ta fara sani da namiji. To yanzu fa wata akalla ta san maza 20 kafin ta aure ka. Suna da mai da suke shafawa, ta zo ka ce kai, yadda ya haka, ta ce ni fa a cikin Jalingo fa ni yar anguwa kaza ce. Ka je ka tambaya ka ci ko ba ka suke ba. Allah ya sauke. Assalamu alaikum.
So alhamdulillah, da wannan tambaya muka zo sai insha Allah sauran tambayoyi sai gobe insha Allah da samu damar amsa su. Kuma insha Allah shugaban kwamitin tafsirin da addu'a mata mai.
Sallallahu alaihi wasallam.